Rana irin ta yau 31 ga Janairun 2019, Buhari ya amince Ganduje ya sake tsayawa takarar gwamnan Kano. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Amina Abdullahi Ibrahim. A lokacin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya zo yaƙin neman zaɓen wa'adin mulki na biyu a jihar Kano. Zuwan Buhari Kanan don yaƙin neman zaɓe ya zo da takaddama tsakanin 'yan siyasa da sauran al'umma a ciki da wajen jihar, musamman bisa la'akari da hotunan bidiyon da suka nuna yadda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ke sunkuma dala a aljihun babban riga. Wannan bidiyo da ake zargin Ganduje da karɓar rashawa, wanda wani mamallakin jaridar intanet da ake kira Daily Nigerian mai suna Jafar Jafar ya wallafa, ya nuna yadda aka zargi Ganduje da karɓar rashawa. Duk da ɗimbin muhimmancin wannan ziyara ga shugaban ƙasa Buhari da ma gwamna Ganduje na nuna wa abokan adawa ƙarfin farin jini, taƙaddama da cece-kuce sun zame wa zuwan shugaban ƙasar wani tarnaƙi. A lokacin wasu dai na cewa wai shugaban ƙasar baya son haɗa hanya da gwamnan na Kano, balantana ma har ya sake ɗaga hannunsa ya ci zaɓe. Kuma wannan dambarwa dai ta taso ne watanni 4 da suka shuɗe, a lokacin da aka fara kwaza labarin cewa an ɗauki hotunan gwamnan na Kano na karɓar cin hanci daga hannun 'yan kwangila, har zuwa lokacin da jaridar Daily Nigerian ta fitar da hotunan bidiyon. A wancan lokaci gwamnatin jihar Kano dai ta musanta wannan zargi, inda daga bisani ma ta shigar da ƙarar ɗan jaridar da ya wallafa bidiyon a kotu. Duk da wannan dambarwa, akwai ɗimbin magoya bayan shugaban ƙasar da suke maraba da zuwansa. Wasunsu ma domin su ji inda gwamnatinsa ta kwana game da wannan zargi da ake yi wa gwamnan na jihar Kano. A rana irin ta yau 31 ga Janairun 2019 ne kuma shugaba Buhari ya ɗaga hannun Ganduje domin sake zaɓarsa a matsayin gwamnan Kano a zangon mulki na biyu. A lokacin dai wasu na ganin shugaba Buhari ya ɗaga hannun Ganduje ne ba bisa son ransa ba, domin kuwa sai da ya yi yunƙurin komawa ya zauna sannan ya dawo ya ce ga Gandujen kunan Kanawa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.